Labaran namu na yau zai fara ne da yammaci da gabashin nahiyar Turai, Rasha da ƙungiyar NATO. Mutane da dama a faɗin duniya na tambayar cewa shin ko dai muna gab da da yaƙi tsakanin NATO da Rasha ne, lamarin da bai taɓa faruwa ba. Ta wani ɓangaren za mu iya kiran hakan da yaƙin duniya na uku, ko kuma dai tarihi ne yake shirin maimaita kansa. Ɓangarorin biyu na gab da sake tsintar kansu a yaƙin cacar baki, wato Cold War kenan. Duba da yadda wannan ƙasashe ke ci gaba da ƙera makamai, siyan makaman, girke su, barazana wa junansu da kuma zarge-zarge. Ko yanzu ma Rasha ta sake yin barazana ga ƙungiyar NATO sakamakon wani yunkuri da Amurka ke shirin yi na girke makamai a Jamus. To kafin ku cikakken labarin, ga wasu kanin labaran. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sake jawo kansa da ƙasarsa abin kunya, inda ya ƙara tafka wata kwabar. Ya kira mataimakiyarsa Kamala Harris da Trump. Ya kira shugaban ƙasar Ukraine Zelensky da Putin. Gwamnatin mulkin sojan Mali ta kulla sabuwar yarjejeniya da ƙasar Rasha domin gina mata cibiya ko kuma ce ma'aikatar makamashin nukiliya don samar da wutar lantarki a ƙasar. Kazalika za ku cewa akalla ɗalibai 22 ne suka rasa rayukansu a jihar Plateau da ke Najeriya sakamakon makarantarsu da ta rubuta da su. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Shin ko dai duniya muna gab da da yaƙi tsakanin Rasha da NATO ne, ko kuma mu ce suna gab da komawa yaƙin cacar bakinsu da suka saba? Duba da yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar ƙera makamai da siyan su, kulla ƙawance kala-kala, atisayen soji, ƙara yawan dakaru, zarge-zarge da barazana iri-iri tsakanin juna. Sai dai kuma Rasha da ƙungiyar NATO ba su taɓa fuskantar juna gaba da gaba ba. Balantana mu ce ga yadda yaƙin nasu zai kasance. Shin ko a yanzu suna so su yi ne? Ga dalilin da yasa ne wannan tambaya. Taron bededin ƙungiyar NATO ya kare a shekarun jiya, kamar na ga muku ƙungiyar ta cika shekaru 75 da wanzuwa. Washington ce ta karɓi bakuncin mambobin ƙungiyar. Baki da shugabannin mambobin ƙasashen wannan ƙungiya sun halarci taron. An sha hotuna masu gulma da tsegumi sun yi, an sha lemo, sannan aka zauna aka tattauna akan abin da ya kai su. Sun tattauna akan abubuwa da dama, kama daga lasisin Ukraine na zama mamban ƙungiyar, barazanar China da babban makiyarsa Rasha. A wannan zama sun sake tunzura Moscow bayan da ƙungiyar ta fitar da wata sanarwa kan cewa Amurka na shirin girke makamai a Jamus.
United States decided to
Amurka ta yanke shawarar tura makamai zuwa Jamus, wanda nake ganin a matsayin shawara mai kyau kuma yayi daidai da shawarar da mu muka yanke. Abu ne na kare kai, tsaro da zaman lafiya. Da haka mataki ne mai matuƙar mahimmanci da ya zo a lokacin da ya dace.
So it's securing peace, and it is a necessary and important decision at the right time.
Shin me tura waɗannan makamai ke nufi? Amurka za ta tura rokoki masu dogo da gajeren zango zuwa Jamus. An ce za a fara tura rokokin daga shekarar 2026. Abinda ba a sani ba dai shine Jamus ba ta da irin waɗannan rokoki masu dogon zango. Da aka tura makaman zuwa ƙasar zai ƙara mata izza. Washington ta ce za ta girke waɗannan makamai a Jamus ne kawai domin kare kai da kuma razana abokan gaba, ba wai don wani abu ba. Amma kuma akwai maƙarƙashiya, akwai dalilin da yasa za su yi haka. Ita ma Berlin ta ce za su yi hakan ne kawai domin samar da zaman lafiya. Sauran mambobin ƙungiyar sun aro waɗannan kalamai nata suna furtawa. Amma shin me Rasha take cewa akan haka? Hakika Rasha ta yi dogon martani. Ku saurari wannan.
Каких
Wannan mataki na kalubalantar mu ne, hakika ya zama wajibi mu san da wannan, amma babu wani dalili na fargaba da wata barazana, domin mun riga da mun fara shirya hakan tun da daɗewa. Tunzura da Amurka da NATO suke ba zai taɓa canjawa ba, amma hakan ba zai tsorata mu ba, za mu mayar da martani.
В ущерб себе, как это.
Hakan ke nufin cewa Rasha san bata ji daɗin wannan mataki da Amurka ke shirin ɗauka ba, inda ta kira hakan da babbar barazana, sannan sun ce suna shiryawa martani don yin iyaka wa ƙungiyar NATO. Amma ga wani abu da ya fi jan hankali a jawabin nasu. Kremlin ta ce duk wata siffa ta yaƙin cacar baki da za ta zo kai tsaye to za ta koma. Hakika kalamai ne masu ƙarfi. Domin fahimtar hakan bara mu duba tarihi. A shekarun 1970, lokacin yunkurin yaƙin cacar bakin su na farko-farko, Tarayyar Soviet ta riƙa girke makamai masu linzami tare da saita su kai tsaye kan yammacin Turai. Ita ma Amurka ta je ta riƙa girke makamanta a yammacin ƙasar Jamus. Lamarin da ya jawo gagarumar zanga-zanga a Berlin. 'Yan ƙasar sun imanin cewa hakan zai sa su zama babbar abin hari ga tarayyar Soviet. Bayan kwashe tsawon shekaru ana tattaunawa, ɓangaren biyu suka cimma yarjejeniya a shekarar 1987. Tarayyar Soviet da ƙasar Amurka suka rattaba hannu akan wata yarjejeniya ta aje makamansu. Wannan yarjejeniya ɓangaren biyu sun amince da janye makamansu daga nahiyar Turai gabaki ɗaya. Sannan suka shata jajayen layuka tsakaninsu na 'yan shekaru. Komai na tafiya bisa tsari sai a shekarar 2019 Washington ta zargi Moscow da karya dokokin wannan yarjejeniya, sannan ta janye kanta daga yarjejeniyar. A ƙarƙashin mulkin Donald Trump, wannan abu shine Moscow take nuni da shi a yanzu. Tana tambayar cewa shin ko dai sun dawo yaƙin cacar bakin ne? Ta san abin da ya kamata ta yi kenan.
Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi gargaɗi da jan kunne ga ƙungiyar NATO akan yaƙi ta Rasha. Ba a sani ba ko shi ya san yadda abin zai kasance. Sai dai da dukkan alamu gargaɗin nasa ya zuwa ƙurarren lokaci, saboda Moscow ta ce ita fa a shirye take da ta yi martani ga girke makaman da Amurka take so ta yi a Berlin. Sun zayyana hakan ta hanyoyi da dama ba tare da ba da takamaiman jawabi akan lokaci da kuma inda za su girke waɗannan makamai nasu ba. Dai kuma hakan yana ci gaba da razana duniya. A watan Yuli shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gana da hukumar tsaron ƙasar, inda ya buƙace su da su ƙara hannu wajen ƙera rokoki, makaman ƙare dangi, makamai masu linzami masu dogo da gajeren zango. Da haka shin abin da muke gani a Turai a yanzu gasa ce ta mallaka da ƙera makamai ko kuma dai shiryawa yaƙin duniya na uku? Zan ci gaba da biyo wannan al'amari domin sanar da ku duk halin da ake ciki. Allah ya kyauta.
Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president. I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. He's going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President.
Joe Biden kenan shugaban ƙasar Amurka, wanda ke ci gaba da zuma na farko a kanin labaran gidajen jaridun duniya sakamakon kwabar da ya sake tafkawa. Wannan ya zo ne a shekaran jiya a wajen wani taron manema labarai mai muhimmanci wanda yake wani ɓangare na taron ƙungiyar NATO. Masu taimakawa Biden sun tabbatar da cewa sun shirya mai abin da zai zayyana dalla-dalla don tabbatar da cewa bai yi kwaba ba. Baki da shugabannin mabban ƙungiyar sun halarci wannan taro da manyan 'yan jaridu domin yin tambaya na abin da zai faru a gurin. Amma da Biden ya tashi sai ya sake tafka wani shirman. Ya yi jawabi na tsawon awa guda akan tattalin arziki, zaɓe, siyasa da ƙasar Amurka da dai sauransu. Jawabin nasa ba shi ya fi jan hankali ba, shirman da ya yi a gurin shi ya fi jan hankalin duniya. Da kuma yadda sauran 'yan uwan shi da ke gurin suka yi bayan ya tafka kwabar. Ku kalli wannan.
I want to hand it over to the president of
Zan baiwa shugaban ƙasar Ukraine wanda ke da ƙarfin hali da azama. 'Yan uwa maza da mata, ga shugaba Putin.
President Putin. I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice.
Da ban zaɓi mataimakin shugaban ƙasa Trump ba, da a ce bata cancanta ta zama mataimakin shugaban ƙasa ba. Fuskokinsu ya isar da saƙon da ke zukatansu, suna son yin dariya amma babu yadda suka iya, wasu kuma kamar su ɗora hannu a kasa ce wayyo Allah. Har yanzu gidajen jaridu suna ta magana akan hakan, ba ma wai jawabin nasa ba. Ya kira shugaban ƙasar Ukraine Zelensky da Putin, ya kira mataimakiyarsa Kamala Harris da Trump. A fili ya nuna mana cewa waɗannan mutane biyu su ne suka zama masa ciwon ido a yanzu. Hakika wannan babban abun kunya ne ga ƙasar Amurka, amma duk da haka Biden zai ci gaba da ɗaukar kansa a matsayin mutum ɗaya tilo da ya cancanci ya sake zama shugaban ƙasar Amurka. Alamu sun nuna mana cewa magoya bansa da dama sun dawo da sa, har ma da 'yan jam'iyyarsa ta Democrat. Domin wasu daga cikinsu yanzu sun fara kira da babban murya da ya janye takarar tasa, in kuma yaƙi za su yi amfani da doka wajen tursasa shi. Tun suna ɓoyewa sun fara fitowa fili. Daga sa'o'i 24 da suka gabata zuwa yanzu, an samu wasu mutum biyu manya daga jam'iyyar tasu sun yi kira da ya janye takararsa, wanda ya ba mu jimillar mutane 17 daga jam'iyyar tasu da suka yi wannan kira, waɗanda mambobi na majalisar wakilan ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa akwai yiwuwar idan aka ci gaba da tafiya haka a samu ƙaruwan da za su fito su yi wannan kira na ya janye takarar tasa. Amma har yanzu Biden yana nan kan bakar shi.
In your opening answer, you referred to
Ka kira mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris da Trump, yanzu kuma Trump na amfani da hakan wajen yi maka dariya da shagube akan shekarunka da lafiyar ƙwaƙwalwarka. Shin me za ka ce akan hakan?
Combat that criticism from tonight.
To ku ci gaba da sauraron sa mana.
Every day, starting at 7.
Ina tashi ƙarfe 7 na safe kullum, sannan in je in kwanta da tsakiyar dare. Ina karɓar gwajin lafiyar ƙwaƙwalwa sau uku. Sannan akan gwada ƙwaƙwalwata kullum kafin yanke hukunci. Kazalika a kullum zagaye nake da likitoci. Idan har suka ga cewa akwai wata matsala, ina mai tabbatar muku cewa za su ƙara bani wata gwajin ƙwaƙwalwar.
Tested every single day about my neurological capacity, the decisions I make every day. And every single day I'm surrounded by good docs. If they think there's a problem, I promise you, or even if they don't think it's a problem, they think I should have a neurological exam again.
Biden ya yi ƙoƙarin share wannan kwaɓa tasa, amma abubuwa sun ci tura. Yanzu a ma'aje magana takarar da yake a gefe, a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka, wai sai ya fito yana faɗan lokacin da yake bacci da lokacin da yake tashi, abubuwan da ake masa a gida sakamakon lafiyar kwakwalwarsa da dai sauransu. Kuma ana ta amfani da hakan wajen yaƙar shi. Yanzu a misali a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Amurka, za ka zaɓi wannan mutumi a matsayin shugaban ƙasa? Ko shakka babu abin da Biden yake kwana biyun nan tun daga ranar da suka fara muhawara da Trump ɗin nan duk sun ɓata masa lissafi. Ya goge soyayyarsa a zukatan magoya bayan shi, kuma yana ta iya ƙoƙarinsa domin dawo da su, sai dai ba kowane lokaci ba ne ake dawo da abin da aka rasa. Wannan ba abun kunya ba ne ga iya ƙasar Amurka kawai, ga ƙungiyar NATO ita kanta. Ku duba wannan faifan bidiyo.
Wannan ita ce Prime Minister Italiya Giorgia Meloni da shugaban ƙungiyar NATO mai fita da shugaban ƙasar Finnish Alexander Stubb. Rahotanni sun bayyana cewa a nan suna jiran Biden ne saboda ya ƙi zuwa kan lokaci. Idan kuka duba za ku ga cewa ko shakka babu Meloni bata ji daɗin wannan al'amari ba. Wasu shugabannin kuma suna taya Biden share kwaɓar tasa.
Je pense qu'il est tout à fait légitime
Hakika kowa na iya yin tuntuɓan harshe.
Et l'indépendance de leur diplomatie.
No es
Ni ba na ɓoye duk wani abin da ke zuciyata, duk da haka na fi son Biden ya zama shugaban ƙasar Amurka.
Meinen Sie, das
Babu wanda baya tuntuɓan harshe, idan da a ce kuna bibiyar kowa za ku ga hakan.
Passieren und wenn man
Sai dai baki da hakan baya taimakawa Joe Biden. Ana ci gaba da masa dariya gida da waje, tare da ci gaba da yin kira ya janye takararsa har daga jam'iyyarsa kai har ma da abokan adawa. Kusa ko shakka babu Trump sai ya tofa albarkacin bakinsa. Ku duba abin da ya ce cewa ya aiki mai kyau Joe. Ya wallafa hakan ne a shafinsa na Truth Social. Kazalika Rasha ita ma ta tofa albarkacin bakinta, inda ta ce ba ta tunanin mutum mai irin wannan kwaba ya zama shugaban ƙasa. To yanzu dai domin tabbatar da cewa 'yan ƙasar ba sa son shi, ya zama wajibi mu jira zuwa watan Nuwamba domin sanin hakan. Yanzu kun bura mu leƙa ƙasar Mali, inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ke ci gaba da ƙara kusanci da Rasha. A kwanan ne wani kamfanin makamashin nukiliya na Rasha Rosatom ya kulle yarjejeniya da gwamnatin ƙasar domin gina musu cibiyar makamashin nukiliya don samar da isasshen wutar lantarki a ƙasar. Tawagar kamfanin na Rosatom sun tattauna da shugaban mulkin sojan ƙasar Kanal Assimi Goita a ranar 1 da 2 ga watan wannan wata na Yuni da muke ciki. Sun tattauna da sojojin da ke kula da tattalin arzikin ƙasar, ilimi da wutar lantarki. Nan ne suka tattauna akan gina wannan cibiya ta makamashin nukiliya. Bugu da ƙari sun tattauna akan makamashin rana, wato solar power energy. Sai dai kuma kamfanin na Rosatom bai ba da cikakken bayani akan yarjejeniyar tasu ba. Wannan wani yunkuri ne da Rasha ke yi na faɗaɗa sawunta a nahiyar Afirka. A tsawon shekaru Moscow na ci gaba da kulla yarjejeniyar kasuwanci da ƙasashe daban-daban a faɗin nahiyar. A yanzu dai ma'aikatan nukiliya guda ce ke aiki a kan faɗin nahiyar Afirka, wadda ita ce ta ƙasar Afirka ta Kudu. Sai dai kuma ƙasashe da dama a faɗin nahiyar na ƙoƙarin koma amfani da makamashin nukiliya don magance matsalar wutar lantarki da ake fama da shi na tsawon shekaru. Shi yasa Rasha take so ta amfani da wannan dama wajen cin kasuwarta tare da ƙulla alaƙa da ƙasashe daban-daban a faɗin nahiyar. Rasha ta ɗauki wannan mataki ne don magance takunkuman da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba mata sakamakon yaƙin da take yi da ƙasar Ukraine. Rasha ta yi alƙawarin taimakawa ƙasashen Afirka ta fannoni daban-daban. A yanzu haka tana gina wani makamashin nukiliya a ƙasar Masar da darajar ta kai dala biliyan 30. Rahotanni sun bayyana cewa wannan cibiyar makamashi ta Masar ita ce ta biyu a manyan cibiyoyin makamashi da ake ginawa a yanzu haka. Bugu da ƙari sun kulla kyakkyawar alaƙa da ƙasar Burkina Faso da Algeria. A ɓangaren wannan yunkuri na Rasha ta kulla kyakkyawar alaƙa da ƙasashe uku na yankin Sahel, Mali, Niger da Burkina Faso, waɗanda suka ware suka ƙirƙiri ƙungiyarsu ta daban da ake kira da AES domin tabbatar da ficewarsu daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, wadda ake kira da CEDEAO da Faransanci. Waɗannan ƙasashe uku dai sun koma Rasha ne domin ta taimaka musu wajen magance matsalar tsaro da suke fama da shi na tsawon shekaru. A yanzu haka akwai sojojin ƙasar Rasha a cikin waɗannan ƙasashe da ke baiwa sojojinsu horo don samun yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin Sahel. Hakan dai na zuwa ne bayan da ƙasashen sun kori sojojin ƙasashen yamma da ƙasashen su bayan juyin mulkin da sojojin suka gudanar a ƙasashen uku. Akalla ɗalibai 22 ne suka rasa rayukansu haɗi da 132 da suka jikkata a jihar Plateau da ke Najeriya bayan da ginin makarantar ya rufta da su a cewar hukumomin yankin. Ana kiran makarantar da Saint Academy da ke babban birnin jihar Jos. Lamarin ya faru ne da safiyar jiya Juma'a a daidai lokacin da ɗaliban ke ajujuwansu suna ɗaukar darussa. Bayan faruwar lamarin an tabbatar da cewa 'yan unguwa sun kawo ɗauki domin ceto waɗannan ɗalibai da suka makale a ƙarƙashin baraguzai. Rahotanni sun bayyana cewa makarantar na da ɗalibai aƙalla guda 1,000. Sannan gwamnatin jihar ta ba da umarnin gudanar da binciken gaggawa don wannan makaranta tana zaune ne a gabar kogi. A sakamakon haka an ce gabaki da sauran makarantun da ke wannan yanki su gaggauta rufewa. Shaidun gani da ido sun tabbatar wa manema labarai cewa hakan ya zo ne bayan an kwashe kwanaki 3 ana sheƙa ruwa a jihar ta Plateau. To Allah Ubangiji ya kare gaba. Shafin sada zumunta na Vendorstack sun ƙara saka wata gasar cin naira 100,000 a wannan wata na Yuli da muke ciki, banda wadda suka sa a watan da ya gabata. Idan ka kasance ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara a wancan watan, ina taya kamar nan. In kuma baka samu ba, to ga wata damar ta samu. Za ka iya gwada sa'arka a wannan wata da muke ciki. Abubuwan da za ka yi domin shiga wannan gasa iri ɗaya ne na baya, bambancin ɗan kaɗan ne. Na farko, ka sauke manhajar Vendorstack akan wayarka, ka yi rijista ka zama creator. Na biyu, ka bidiyo akan yadda mabiyanka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wani abu da ake kira da super like akan manhajar idan ka ɗora bidiyo ko hoto. Na uku, ka ɗora shi a gabaki da shafukanka YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Na huɗu, kai tagging ɗinsu #VendorStack, #EndWithVendorStack da kuma #GiftWithVendorStack.
Na biyar, ku bibi kamfanin Vendor Stack a gabaki ɗaya shafukan su na sada zumunta, ma'ana ku yi follow ɗin su akan social media handles ɗin su. Na shida kuma, ku pin ɗin wannan bidiyo a shafukan ku, ya kasance shine bidiyon farko da za a fara gani da zarar an shiga. Abu na ƙarshe kuma, ya kasance cewa gabaki ɗaya bidiyon ka da kake ɗora a Vendor Stack naka ne na kanka, kai da kanka ka zauna ka ƙirƙire su. Muddin kuka cika waɗannan sharuɗa, to fa kun shiga gasa. Kamar yadda aka saba, ƙarshen wannan wata za a zaɓi zagagure daga cikin wannan suka taka rawa a gasar a bisa da ₦100,000. Ina mai rabo fatan sa'a. Kar kuma ta ku biye ni a can @BashTV Hausa. Na gode.